Taya namiji littafi na. Taya namiji, taya namiji mai sauraro, taya ni jin littafi na. Taya namiji mai sauraro, taya ni jin littafi na.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bilkisu Abdullahi Masu ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin naku mai farin jini na Tayani Muji. Shirin Tayani Muji shiri ne da kan karanto muku littattafan Hausa domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Kuma har yanzu muna nan a karatun littafin nan na Darajar ‘'Ya'yana, wanda shahararren marubuciyar nan Halima K. Mashi ta rubuta. A shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ji cewa
Iya, dan Allah ku je asibiti kin ji? Ta ce wai dama kai ta kira? Ya ce eh. Iya ta ce kada ka damu, insha Allahu za ta haihu lafiya. Ta kashe wayar ta tube ni. Ke yanzu dan iya shege sai ki kira shi yana wata uwa duniya, gani baki tashe ni ba. Na ce iya shine fa ya ce in zan haihu in faɗa masa. Ta ce sai ki biye masa ai. Nan da muka yi asibiti Allah ya kawo min da sauƙi, cikin minti 20 na haifi ‘'yata ƙatuwa farasol, amma kamanninta sak da babanta. Haka kowa yake faɗa 'yan barka.
To nan muka dakata, yanzu kwa shirin namu zai ɗora.
Kwanan mu 4 yaya ya zo, ina ɗakin iya inda nake jego, na jiyo muryarsa, dama na fito daga wanka kenan. Na sheƙa kwalliyata, ina gama sa kaya ya shigo. Bai ji nauyin matar yaya Suleiman da ke wajen ba, ya ta zuba min kalaman soyayya, ni ma kuwa na ta ce mai oyoyo. Matar yaya Suleiman ko kunya duk ta rufe ta, sai yar dariya take yi. Ta naɗa yar a tawul ta ce to Aliyu ga yar. Ya zauna bakin gado tare da zaunar da ni kusa da shi, sannan ya miƙa hannu ya amshi yar tare da cewa masha Allah tubarakallah. Ya rungume ta yana kallon ta cike da so da ƙauna mai tsanani. Ya kalle ni ya ce my choice, taya ni gani yarinyar nan kamar ni ta biyo ko? Na kalli yarinyar sannan na kalle shi, kowa haka yake faɗa. Ya ɗago ta ya sumbace ta a goshi sannan ya yi mata addu'a. Ya dube ni, wani suna kike so a sa mata? Na ce Kausar. Ya ce ke kin bincika sunan kin ga yana da ma'ana? Na ce eh. Nan take mata huɗu ba da Kausar. Ni dai ban san lokacin da matar yayi Suleiman ta fice ba. Na waiwayo ne na ga ban ganta ba. Na kalle shi na ga ka ɗan rami, me ya faru? Ya ce wallahi garin ba daɗi, can wani gari aka kai ni a matsayin DPO, sai dai ina jin daɗin yin aiki a garin don mutanen garin suna bani haɗin kai gurin binciko masu laifi, kuma kwamishina na jihar ba shi da wasa ko kaɗan. Alhamdulillahi aiki yana yin kyau. Na ce Allah ya taimaka ya ƙara ɗaukaka. Ya ce amin my choice. Sa'an ta Abida ya kira da matar yaya Sani, wai su zo na faɗi irin kayan da nake so su sai min. Na ce kowanne in dai mai kyau ne su siya min kawai. An sha sunan Kausar kuwa, ‘yan uwa sun zo kuma mun samu alkhairi ni da jaririya. Daga nan fa sai iya ta shiga kula da mu da bebi, abinci tuwo da kunu, ti mai kauri, ga yaji, komai zan ci sai ta ce in sa a ciki. Ta kawo bagaruwa ta zuba min a buta. Ina yini ina kama ruwa da shi, sannan ta sa aka dafo min cicciɓi ta tsare ni sai da na cinye. Ya Aliyu dama ana yin suna washe gari ya koma abin shi. Ko yaushe muna yin waya da shi, wata rana har in sa masa kukan Kausar ya ji don ta cika rigima da yawa. Ni dai kullum muna waya da shi, magana ta ɗaya ya kula min da kansa, ya ƙara tsare min kallon shi kada ya kalli mata, abin da nake nufi kenan. Kwanci tashi muka yi 40, sai dai har na yi baƙi domin ruwan zafin da iya take jibga mana. Kwanan mu 50 muka je Zaria, da ƙyar yaya ya yarda muka yi kwana 2, don ma iya ta sa baki. Ta ce kai da baka gari shine zaka da don ta je wurin 'yan uwanta za ta ɗan kwana 2, ai sa ɗan gaggaisa an daɗe ba haɗu ba. Ya ce to ni iska ce bana so a kwaso mata. Ya ta ce ai Sadiya tana da kula. Ya ce shikenan in sun dawo su koma gida, ni ma ina sa ran zuwa kwanan nan insha Allah. Ai an siya Suleiman ne suka taya ni sharar gidana. Bayan na gama yawo na, iya ta ce to mu koma, in ya so sai in tafi da Na'ima yar gidan yaya Sani ta taya ni zama kafin yayan ya dawo. Gidan Abida kuwa da na je ce mun tai yanzu ne lokacin da zaki gyara kanki sosai, dan kin san mace ta haihu lokacin ya kamata ta ƙara dagewa da gyaran jiki. Na ce iya ta sa an dafa min wani abu. Ta ce to yana da kyau hakan, kada yake wasa Sadiya. Duk.
Duk da haka dai za a yi miki dahuwar wani abu daban, sannan zan haɗa miki wani nawa sirrin daban wanda za ki rinƙa amfani da shi. Sannan zan haɗa miki sabulu saboda wannan duhun da kika yi na wankan jego. Da tsimi mai kyau na ce, "Anti, kin iya haɗa dukkan waɗannan da kanki?" Ta ce, "Eh mana, da kaina nake yin komai don in guje ma shan magani barkatai saboda tsoron illarsa." Ban yi ƙasa a gwiwa ba sai da na je gidan muka haɗa komai na gani saboda in dinga yi da kaina ni ma. Bayan komawar mu har muka yi wata guda yayi shiru sai azabar kiran waya. Na ce, "Yayin yanzu ba za ka dawo ganin mu ba ko da a ce kwana ɗaya ne ka yi?" Rana har ina masa kukan shagwaɓa. Duk ya rikice ya ce, "My choice, baki kai ni son zuwa in gan ku ba. Aiki ne ya riƙe ni wallahi. Yi shiru in tambaye ki." Na yi shiru na ce, "Duk abin da kake so." Ya ce, "To ba damuwa, ki tabbata kin dafa min favorite food ɗina idan na zo, sannan kuma duk wani abin da kika san bana so za ki kiyaye shi." Na ce, "Ai kamar ka sani, ka san bana sanya wajen kula da dukkan wasu abubuwa da baka so." Na yi kitso ƙanana tun ranar Laraba, lalle kuma na yi shi Alhamis. Amma har Juma'a shiru. Allah ya taimake ni ban yi wani dogon girki ba. Sai dai ranar sati na ji a jikina lallai a ranar zai iso. Da haka ne masa girki kala uku da duk abin sha. Ga abin taɓawa nan dangin su snack, sai da na yi na ci uban gayuna ni da 'yata na ƙami. Ƙarfe 6:30 na yamma na ji ƙwanƙwasa gida. Da gudu na tashi, tamkar yadda na zata kuwa shi ɗin ne cikin shigarsa ta ɗan sanda. Mutum mai kwarjini da izza gami da karsashi. Na yi tsallen murna. Tsawon lokaci muna murnar ganin juna, sannan muka rufe gidan muka yi ciki. Sai da muka yi sallar magariba sannan muka ci gaba da bawa juna labarin da ya faru, wanda baya nan shi ma ya bani labarin can garin da yake ciki, yanayin mutanen gurin da ma wajen aikin nasu. Haka da asubahi da safe tare muka yi aikin karin kumallo, muka shirya 'yar mu tsaf, sannan muka nufi gidan iya. Tare muka je gidan iyan, yana ɗauke da Kausar, ni kuma na riƙe tsarabar da ya kawo mata. Mun jero tamkar wasu taurari abinmu. Sati ɗayan da yayaye ba za su gogu cikin tarihin rayuwata ba. Ya amsi motar shi daga gurin Usman don tunda zai tafi ya bar ta gurin shi. Lokacin bana iya fita. Mun yawo sosai, sannan da zai tafi sai da ya buɗe min account ya bar min mota domin zuwa makaranta. Wannan karan har kuka ne da zai tafi. Ya min alƙawarin zuwa duk sati don ya ce shi ma yana shan wahala kuma yanayin gurin bai masa ba bare ya zauna da iyalansa. Tun daga lokacin duk sati yana hanya, har tausayinsa nake ji saboda kuci ba kuci ba ga kuma gajiyar tafiya. Kwanci tashi dai ba wuya a gurin Allah, sai ga Kausar ta cika shekara 1 cicif. Lokacin ne aka sake harba shi Kano da ɗan sauƙi don na fi son dawowar shi Kano. Lokacin kuma na sake samun ciki. Ban so ba amma yaya yayi murna. Haka nan na yaye Kausar ba don na so ba, Allah ya sa ma tana da wayanta. Haka muka ci gaba da rayuwar mu mai daɗi har na haifi Al'amin. Lokacin ya dawo Kaduna inda aka sake masa faretin girmamawa tare da ƙara masa matsayi daga DSP zuwa SP. Aliyu Tukur mutum ne mai sa'a da nasara, in ji Matina lokacin da suke hira da Monica, wadda ita ma mai igiya biyu ce kamar Matinar. Monica ta ce matsalar shi ɗaya dai, baya son kula mata. Matina ta ce abin da yasa ni nake son sa kenan saboda wannan halayyar tasa ta rashin kula mutane, musamman ma mata. Ina son namiji da yake tsara kanshi. Monica ta yi dariya, to ki faɗa masa mana, ba gashi ya sake dawowa nan ba kuma na ga kuna shiri ai. Matina ta ce tuni ya san ina son shi, shi dai ya yi alkawarin ba zai sake aure ba. Kin san mutanen mu. Monica ta ce lallai ni in ni ce wallahi sai na aure shi ko yaya ne ai. Matina ta ce in ya kiyaya zaki da shi? Tsafi. Matina ta zaro ido, tsafi kuma ke Monica? Monica ta ce to sai ki daina son shi ai. Ta tafi ta bar Matina zaune tana tunanin abin da ƙawarta Monica ta faɗa mata. Daga baya ta ga ita ma fa za ta iya yin tsafin in dai zai aure ta. Don haka ta samu Monica inda ta raka ta garin su can Kagarko gurin wani boka, aka haɗa mata tsafi akan kuɗi masu dama. Ofis ɗinsa aka ce mata ta sa abin, sai dai kuma kash, Sadiya da Ali ba sa yin sakaci da askar in safe da yamma. Sannan shi mutum ne mai yin addu'a a koyaushe. Duk lokacin da zai fita daga gida sai ya yi addu'a. Haka zalika in zai shiga ofis, haka in ya fito in zai shiga gida. Wannan dalilin yasa san abin bai masa tasiri ba, Allah ya tsare shi. Matina ta shigo ofis ɗinta cikin imanin cewa yau kam za ta samu wanda take so. Aliyu ya ɗago kai ya kalle ta cikin sakin fuska. Ah Matina, ya aka yi ne? Ta limshe ido, sa har yanzu fa ina jiran ka. Na kasa kallon duk mazan da ke so na. Wallahi kai kaɗai nake ji a cikin zuciyata. Aliyu ya limshe ido sannan ya buɗe. Matina, wa ya faɗa miki mace tana jiran namiji? Lokacin ki ne fa zai wuce. Masu son ki su daina zuwa su koma gun ƙannan ƙannan ki. Kin ga Monica, dan Allah take your time. Ki je ki abin da ya kamace ki. Ni kin ga nayi aure har da 'ya'yana. Zai fi kyau ki samu ɗaya daga cikin masu son ki ki aura. Don ni matata bata bar gurbin da zan saka wata 'ya mace a cikin zuciyata ba Matina. Ya nuna mata ƙofa, yi haƙuri ki fita.
Kin san bana haɗa aikina da wani abin da bai shafi aikina ba. Wannan kuma ya zama na ƙarshe da Allah da zaki min irin wannan maganar. Please." Cike da tsantsar mamaki, baki a buɗe Matina ta tsaya tana kallon Aliyu. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya miƙe a fusace don nuna mata da gaske yake. "Ki fita na ce, ina wani aiki ne, please, kin gane ko?" Sum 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 Matina ta fice daga ofis, ya koma ya zauna tare da jawo wani file ya buɗe ya soma dubawa. Mijina dai ya jima a Kaduna, ba a ƙara canza shi ba sai lokacin da ya artabu da wasu 'yan fashi. Ɗan fashin mai suna Ganji ya jima yana ɓarna, amma wai 'yan sanda sun kasa kama shi. Tunda Aliyu ya nemi bayanan da yake son sani a kansa ya sani, sai da ya nasarar cafko shi. Sannan da ya tsananta bincike sai ya gano cewa ɗan fashin yana da ɗaurin gindi a wajen Commissioner of Police. Duk lokacin da aka yo fashin yana da kamashinsa. Aliyu ya sha mamaki, ya gama gara wancan kwamishina ɗin fari da suka fara aiki da shi. Don haka ya riƙe wuta sai da aka fashin kotu. Sam bai nuna wa ma kwamishinan ya san su tare ba, don yanzu ya gama sanin sirrin ɗan sanda na sama. Yanzun nan za su san yadda za su yi da kai in suka ga za ka tona masa asiri. Haka in ya san cewa in sun kawo ɓarawo za a sake shi, tun a gurin da ya kamo ɗan fashin zai harbe shi, sai ya nuna musayar wuta aka yi. Lokacin da ya zama CSP ne, kwamishina ya ga Aliyu fa yana ta ɓarar musu da harka, sai kawai ya yi ƙoƙarin tunkuɗa shi zuwa Legas. Wannan sauyi bai yi wa Aliyu daɗi ba, musamman da yake ya san an yi shi da nufi. Ina girki ya shigo rai a jagule yana sauke ajiyar zuciya. Na san ciki da bai ɗin mijina, ko da kallo idan ya kalle ni ina iya fassara kallon shi in kuma fahimci matsalarsa da kuma abin da yake buƙata. Na san samran shi ba daɗi. Da sauri na ce, "Me ya faru, Sweet Ali? Menene?" Ya ja hannuna zuwa cikin falon, muka zube kan kujera. Ya ce, "Sadiya." Na amsa da sauri, "Na'am." "An sake maida ni Legas. Wai gaskiya da riƙon amana shine laifin da aka hana rayuwata sakat. Kullum a canja ni ake, a canja ni nan a kai ni can, har inda raina baya so, Sadiya. Kowa yana guduna don kawai bana amsar cin hanci. Ni ma kwa canjin ya girgiza ni matuƙa, amma ganin tashin hankalinsa sai na danne nawa na ce, 'Haba abban Kausar, wannan haka ai aikin ku ne kuma haka aikin naku ya gada. Ya kamata a ce tuni ka manta da irin wannan damuwar.' Na lalubo hannunsa na ce, "Sweet Ali ɗina, ni na san cewa kai ɗan kishin ƙasa ne, jami'i na gari, kar ka gaji, duk inda aka tura ka na san zaka gudanar da aikinka can bisa gaskiya. Ban taɓa ganin ka ka ɓata rai don kawai an yi maka canjin gurin aiki ba sai yau." Aliyu ya ce, "Rainin wayon ne ya isa, my choice. Sannan yanzu sai ina jin ba zan iya jure zama babu ke a kusa da ni ba har na tsawon wata ɗaya. Zan cutu matuƙa, kuma bani son in ta yawo da ku ko don karatun yarana da naki. Sannan ga iya ma." Na ce, "Haba Sweet Ali, ai wannan ba sabon abu bane." Ya lakuci hanci na, na ce, "Kai ma ka sani ai. Umman Kausar kenan. Zaman mu kusa da juna ya fi lada, kuma na fi jin daɗi, na fi sakewa gudanar da aiki na yanda ya kamata, amma ba komai, Allah ya fi mu sanin manufar hakan." Na ce, "Yauwa mijina, wata rana ai sai labari." Hakanan ya tattara kayansa ya tafi Legas, can ma bai yi wata 3 ba aka maida shi Niger. Aka yi ta yawo a cikin ƙasar nan, ba shi a arewa ba shi a kudu, sai dai lokacin ya samu ƙarin girma inda ya zama ACP. Lokacin tuni na yaya Al'amin, Kausar har ta shiga makaranta, don lokacin tana da kimanin shekaru 3. Na kuma samu cikin mama. Hakanan lokacin da na haifi mama baya gari, yana Delta. Daga bisani kuma aka sake maida shi Ilorin, can jihar Kwara. Lokacin ne matsala ta ta soma faruwa. Ba zan manta tafiyar shi Ilorin ba, shi ma ransa bai so ba, amma na fi shi nuna damuwa. Sai ya lallashe ni har ya canza min mota, kuma lokacin ne na ƙare karatuna, amma ya dage kan cewa ba zan yi aiki ba. Shi ma baya nan, kuma ni ma in aka ce zan rinka fita aiki, yara ba za su samu kula sosai ba. Don haka sai na haƙura saboda ba na son yin musu da shi. Biyayya ita ce take sa mace ta mallaki mijinta, wannan ko shakka babu. Duk zuciyar ya Aliyu tsawon wannan lokacin ba a taɓa jin kanmu ba. An ce zo mu zauna zo mu saɓa. In wani abu ya ɗan shigo tsakaninmu, take muke magance shi, amma sai ga yau har da kurata ya yayi. Dole in damu don ba mu taɓa samun kanmu cikin wannan halin ba. Wata zuciyar ta ce, "Ki tashi ki kai kukanki ga Allah maimakon wannan dogon tunanin da kike yi, Sadiya." Haka nan na tashi na faɗa ban ɗaki na yi alwala, ina ta kai kukana ga Allah har aka idar da sallah a masallaci. Ni ma Ina idar da sallar na yi azkar, sannan na tashi na fito kicin. Kausar ta iso kicin ɗin ta ce, "Ina kwana, Mommy?" Na ce, "Lafiya lau, Kausar, har kin yi sallah?" Ta ce, "Eh, Al'amin ya ƙi tashi." Na ce, "To kin je kin gaida abban ku?" Ta ce, "Eh." "Ke fa Mommy, kin ba shi haƙuri?" Na ce, "Eh Kausar, je kike tabbata kin tashi Al'amin ya yi sallah." Na nufi ɗakin ya Aliyu, waya na same shi yana yi, amma ina shiga sai ya ɗaura fuska tam tamkar wanda aka turo da saƙon mutuwa. Sannan ya ce, "Yi haƙuri, zan kira anjima." Ba tare da ya jira amsa ba ya kashe wayarsa. Na jure na zauna kusa da shi, sannan na ce, "Ina kwana, yaya?" Bai amsa ba sai da ya je daidai zai shiga toilet ɗinsa, sannan na koma kicin na kammala abin kari, na yi wa yara wanka, na shirya su tsaf, sannan na sake komawa ɗakin shi ma tsaf ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai, yana feshe jikinsa da turare. Na ce, "Yara na jiran ka, ku karya." Ya ce, "Da bana nan da wa suke karyawa?" Na ce, "Amma ai ka sani in dai kana nan tare kuke karyawa, kuma su ma sun fi son hakan." Bai amsa ba ya nufi gurin karin. Hawaye suka soma kwaranyo min. Lallai abin da mamaki. Ina jiyo Kausar tana cewa, "Mommy, Umma, zo mu yi break." Na faɗa ban ɗaki, ta shigo daga ban ɗakin. Na ce, "Ku je ku yi, zan yi wanka." Ta ce, "To Mommy." Da na fito wanka na shirya, sai kawai na hau gyaran gida. Sai na tuna banda shaiɗan ɗin da ya shigo tsakaninmu, da yanzu muna nan muna aikin mu tare ni da mijina. Shi kam sun fice tunda yau babu boko, Islamiyya kuma sai yamma. Har 11n dare babu labarin shi, don yara tun 3 ya sauke su a ƙofar gidan ya juya. Su kam yanzu tuni sun yi bacci, sai ni nake ta kai kawo. Na kira shi ya fi sau a ƙirga amma bai ɗaga min waya ba. Na kira layin Anti Abida ta ɗauka, na zauna bakin gado sannan na kwantar da hankali na muka gaisa. Ban nuna ina cikin wata damuwa ba, cikin fara'a na ce, "Mijina yana gidanku ne, anti?" Ta ce, "A'a, sun dai zo tun ɗazun shi da yara." Na ce, "Ya dawo da su tuni saboda za su je Islamiyya." Ta ce, "To ki kira wayar shi mana, ko dai taɗi ya je." Ta faɗa cikin zolaya. Duk da zolaya ta sai daga bana ya faɗi. Na ce, "Dai na faɗar min daga ba, Anti Abida." Ta ce, "Zai dawo." Na ce, "To shikenan anti, sai da safe." Ina gama wayar na ji bugun gida. Da sauri na nufi ƙofar na buɗe. Ina yi masa sannu da zuwa. Maimakon ya amsa sai ya shiga cewa, "Wai menene na kulle gida? Kullum in mutum ya zo sai ya ta fama yana ta wani buga ƙofa, kuma ku bar shi a wajen. Ni ba gaskiya bana son irin wannan abu." Na bin shi da kallon mamaki. Tunda muke tare a gidan nan kullum a kulle yake sai an buga. Amma yaya wai yau ne yake gaya min cewa laifi ne kulle gidan? Tsakiyar falo na tsaya, hannuwa na a harɗe a ƙirjina ina kallon shi. Kicin ya shiga ya ɗauko furar shi a kicin sannan ya shiga ɗakin. Na bi bayansa ina zaune bakin gado ya shiga wanka har ya fito ya gama komai da shan furarsa bai ko kalle ni ba. Sannan ya kwanta tare da ɗaukar wayar shi ya soma lallatsawa. Na matso kusa da shi cikin fargaba. Zance na gaskiya, in shi baya son mu shirya, ni ina son mu shirya. Ko dan ƴaƴana kada su gane halin da muke ciki. Na ce, "Yaya, ka dubi girman Allah da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka yafe min laifina, na tuba yaya." Ya ɗago ya kalle ni, "Wai ni na ce miki kin min laifi ne, Sadiya? Yanzu ne da kike ƙoƙarin yi min laifi sakamakon damuna da kike sanyi. Please Sadiya, ki matsa daga can haka. In kuma zaki dame ni, ki je ɗakin yaran ki ki zauna." Toilet na faɗa na ɗauro alwala, na zo ina yin nafila, hawaye suna sauka daga idanuna. Lallai ina cikin matsala babba ma kuwa. Yana dawa daga masallaci na ga yana ta haɗa shirgi, wai yau zai tafi. Na ji haka ne kamar a bakin shi lokacin da Kausar ta zo gaida shi, ta ga yana zuba kaya a cikin jakar shi. Kausar tana da wayo sosai, wayanta ya girmi shekarunta. Ta ce, "Abba, ina za ka?" Ya ce, "Kausar, zan koma Ilorin ne." Ta ce, "Abba, tun yau? In ka je za ka daɗe ne?" Ya ce, "Kausar, kin san yanayin aikin mu kuwa. Ba ni Legas, ba ni Ilorin saboda wani bincike da nake gudanarwa. Sai dai ban sani ba ko zan daɗe, kin ji?" Ta ce, "Abba, ko dai Umma ta yi maka laifi ne, ka yi haƙuri." Ya kalle ni sannan ya kalle ta. Ni ba ta yi min komai ba, Kausar. Sannan ya kawar da hirar tasa da cewa, "Maza ki je ki kira sa Al'amin da mama na mu yi sallama." Ta fita da gudu. Ya kalle ni, "Har kin fara kitsa musu magana ko?" Na ce, "Wace irin magana kuma?" Ya ce, "Me yasa Kausar ta san cewa kin yi min laifi?" Na ce, "Haba yaya, me zai sa ka zarge ni? Ba Kausar ba, ai ko mama sun san ta ga canji a wannan zuwan naka. Sai dai dan ita ba ta da bakin magana ne kamar Kausar. Yaya, ko da dabbar kiwo da a ce muna da ita, wallahi za ta fahimci canjin ka." Ya ɗaga min hannu, "Ban san surutu da Allah, ki min shiru." Daidai lokacin su Kausar suka shigo, ya shiga tambayar su abin da suke so in zai dawo, suna lissafa masa. Ya kalle ni, "Meye da meye babu a gidan?" Na ce, "Ban duba ba, ban yi zaton cewa yau za ka tafi ba." Ya ce, "O, kina nufin ke da store ɗinki baki ma san meye a ciki meye babu ba?" Ni da yara muka zura mishi ido. Ya ci gaba da cewa, "Ko dai kina zuwa yawo ne shi yasa ma baki san me kike da shi ba da wanda baki da shi?" Na ce, "Bana zuwa ko ina yaya." Ya ce, "Oho, in ma kina zuwa ban yafe ba. Kai yara da ɗauko su kawai na yarda.
Ni shiru don bana son in tanka shi ga yara. Na ce na san dai shinkafa ta ƙare. Ya ƙirga 10,000, gashi nan sai ki siyi komai. Na kalli kuɗin, ko da ban duba ba na san ba za su isa ba tunda wannan karan ya daɗe bai zo ba. Amma gudun faɗa sai na ɗauka na ce Allah ya amfana. Sannan kuɗin makarantar boko ba a kai ba fa. Kausar ta ce Abba, Ustaz ma ya ce mu kai kuɗin Islamiyya har da na watan azumi da sallah. Ya ce nawa ne kuɗin Islamiyyar? Na ce 6,000 ne, duk da azumin da sallah. Ya ciro ya miƙo min, na bokon zan tura da shi. Na ce sai kuɗin man mota. Ya min wani kallo, ke ni fa na gaji da wannan lissafi. In man ya ƙare su tafi da ƙafa, ai da akwai yaran da suke zuwa da ƙafa ko? Kausar ta yi saurin cewa Abba da nisa fa, Alamin ba zai iya zuwa ba. Ya kalle ta sannan ya ciro 3,000 ya ajiye min ya miƙe. Kausar ta ce ba ba mu kuɗin kashewa da na siyan chocolate ba. Ya ce na soke wannan, ku dinga cin abinci kuna ƙoshi. Daga nan yaran suka yi shiru suna kallon shi. Kausar kam ranta ya ɓaci. Ya miƙe na ɗauki jakarsa ya karɓi abin shi, muka rufa masa baya, amma sai ya dakatar da mu daga bakin ƙofar gida. Motar shi na can nesa da mu kaɗan inda wani ɗan sanda direban shi ke jiran shi. Ko da na ce Allah ya tsare, bai dube ni ba sai yaransa yake yi wa bye bye. Tunda na koma cikin gida na zauna na sabga tagumi na kasa komai. Kausar ma ta zauna kusa da ni. Can ta ce momi ki yi haƙuri, me aka yi? Ta ce abban mu ne yake ta faɗa. Na tashi na fara aiki. Tashi ki je ku karya. Ta miƙe ta fita tana waiwaye na, sai na bi ta. Kausar kuwa ƙin cin abincin ta yi sai da na zauna sannan muka ci tare. Cikin satin duk wanda ya ziyarce ni sai da ya bada labarin ramata tare da baƙin da na. Yau kwana 5 da tafiyar shi bai taɓa kira na ba. Ran da ya kwana 3 na kira shi sai da ta yi ruru sau 3 ta tsinke sannan ya ɗaga a na 4. Ko sallama ta ban gama ba ya katse ni da cewa shin kin manta ne da dokata? In ina kan aiki bana son ana kira na. Cikin rawar murya na ce ka yi haƙuri yaya, ka manta kai ne ka ce in kira a duk lokacin da nake so? Ya ce to na janye wannan maganar, kurum zan kira ki a duk lokacin da naga ina da damar hakan. Ya ja tsaki ya kashe waya. Dole wannan canjin ya saka ni cikin wani hali ban saba da shi ba. Wasa wasa dai an shafa wata ba labarin yara. Kira sai dai jifa jifa, shi ma jifa jifa in ya kira ma 'ya'yan shi yake tambaya in suna kusa in basu. Wannan lamari ya sa ni cikin wani hali. Iya har gida ta zo son jin abin da ke damuna na yi wannan ramar. Dagewa ne akan cewa babu komai, haka ta haƙura ta koma. Abincinmu ya ƙare sai 'yan dabaru nake mana. Boko an koro.
Masu iya magana kan ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu dakata ta cikin karatun littafin nan na Darajar ‘Ya'yana, wanda shahararriyar marubuciyar nan Halima Kemashi ta rubuta. A madadin wanda yake tace mana shirin a na'ura, ku ji shi rangadadau, wato Ahmad Umar Musa, ni Bilkisa Abdullahi Masu da nake kasancewa da ku a cikin shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Ammasco Radio akan mita 90.7, gaskiya tushen nasara.
Taya namiji littafi na.